Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. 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 Idan na tashi na kishi, aina zan samu shi, fuska sai ta yi murmushi idan Abu Yasir na zagawa. Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. Ilimi da kasan haɗar kowane fanni babu ɗar, hotuna da sautin matar domin ilimi ya yi zagawa. Hudubobin Juma'a daga Abu Yasir suke zawa. Ranar Juma'a in ta zo, ma'aikatan musu dandazo, masallatai za su zo, huɗubobi za su yi ɗaukawa.
فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إخوة الإيمان، لقد من الله على مؤمني ومسلمي هذه البلاد في هذا الأسبوع المنصرم أن قدمت سلسلة من الإيضاحات والإضاءات التي تسلط الضوء على أعظم ركن من أركان الإيمان، وهو الشهادة بأن محمدا صلى الله عليه وسلم رسول الله. وقد توجهت هذه المحاضرات لتكشف عن مدى أهمية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم في هذا الدين عن طريق تضحيتهم تجاه رسول الله صلى الله عليه وسلم وحبهم له والتزامهم بسنته وما إلى ذلك. وقد استفدنا كثيرا مما ألقاه على مسامعنا مشايخنا، نسأل الله تبارك وتعالى أن يجزيهم خير الجزاء وأن ينفعنا بما سمعنا ويعلمنا ما ينفعنا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. ونحن من على هذا المنبر من هذه الجامعة المباركة، من هذا المسجد المبارك، لنعلق ونستدرك على ما فات تتمة لهذه السلسلة المباركة، وننبه على بعض الأمور المهمة وسيأتي تفصيلها في ترجمتنا للخطبة. نسأل الله تبارك وتعالى أن يفتح علينا وأن يجري الحق على ألسنتنا، إنه نعم المولى ونعم الوكيل. Uwa, kamar yadda na faɗa bayan wasiya da tsoron Allah da kuma kiyaye dokokinsa, Allah ya mana baiwa a wannan gari mai albarka. A wannan sati da yake shuɗewa muka saurari jerin laccoci da malamai suka gabatar da kasidu akan wani ɓangare mai matuƙar mahimmanci, ginshiƙi a cikin ginshiƙin rukunan imani da musulunci, shine shaidawa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne. Ta yaya? Ta hanyar Ƙarin haske da bayani akan irin yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama manzansa da mutunta shi wajen bashi waɗanda za su ɗauko saƙonsa su isar da shi zuwa ga al'umma, su ma albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai suka zama mutane ne na gari. Wannan jerin kasidu da malamai suka gabatar sun yi ƙarin haske akan irin sadaukarwar da waɗannan sahabban suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma irin tsantsan ƙaunarsa da soyayya da take tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma irin yadda suke da naci wajen riƙo da sunnarsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam da abubuwan da suke da alaƙa da wannan. Haƙiƙa mun fa'idantu ƙwarai da gaske, kuma mun nishaɗantu, mun ji daɗi, muka ji ba ina ma dai a ce irin waɗannan munasabobi suna maimaituwa lokaci bayan lokaci. A wannan mimbari mai albarka, wannan jami'a wacce ta yi shuhura wajen yaɗa sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wannan makaranta Uthman ibn Affan Gadon Ƙaya da ke Kano, a wannan rana mai albarka za mu yi dajiya tare da riskar wani ɗan autan maudu'i da ya zama shine na ƙarshe da ya kamata mu sa a cikin zuciyarmu, ta inda za mu gane gaskiyar waɗannan bayan Allah da suke tare da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan kuma mu faɗakar akan waɗansu al'amura muhimmai waɗanda suke da alaƙa da shi wannan sati da aka ɗau waɗansu kwanakin cikinsa ana faɗakarwa game da abin da ya shafi sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ɗan uwa musulmi, abin da nake so in yi magana da shi a kansa a taƙaice shine irin ni'imar da sahabbai suke ciki lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake da rai. Ashe wannan ni'imar duka saboda manzon Allah suma yana cikin su ne ta fuska biyu. Na ɗaya, ta fuskar abin da Allah yake saukarwa na nutsuwa da kwanciyar hankali in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan. Domin a sanadiyar kasancewarsa a cikin wannan al'umman ne ya sa Allah ya alkawarin ba zai gaggauta halakar da wannan al'ummar ba duk tsaurin laifinta, ba za a halakar da ita irin yadda aka halakar da mutanen Annabi Nuhu da mutanen Annabi Hudu da mutanen Annabi Salihu da Fir'auna da mutanensa da sauran waɗanda Allah ya yi musu azaba ta isti'isali. To mu saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai aka rangwanta mana, wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. To wannan akwai wannan tagomashin wanda daga Allah yake. Shi yasa lokacin da sahabbai Ubangiji subhanahu wataala iso yi musu gyaran tarbiyya, ya ƙara gyara tarbiyyar su, to a ciki sai ja hankalinsu da irin ni'imar da Allah ya musu, ya ce wa'lamu anna fikum Rasulallah. Ku fa sani manzo Allah sallallahu yana cikin ku. In manzo Allah sallallahu yana cikin ku, to fa ba daidai kuke da ragowar mutane ba. To shi yasa ba a taɓa yin rikici a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi ba. Ko da shaidan ya yi sha'awar yin hakan bai samu nasara ba, saboda sahabban suna bin manzan sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu anhum ajma'in. Wannan shine abu na farko, cewa manzon Allah sallallahu alaihi yana cikin su bisa ga abin da Allah yake saukarwa na nutsuwa idan manzon Allah sallallahu alaihi yana nan. Sai abu na biyu kuma, saboda ganin idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma su dama babban abin da suka tasa a gaba ba duniya ba ce, me manzo Allah sama zai yi a bi shi, ba su da wani abin ƙauna da ya huce shi. Da haka a shirye suke da duk abin da yake so shi za a yi, duk abin da baya so shi za a bari. Wannan sai ya sa babu aƙidu iri daban-daban a cikin musulmi a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aƙida ɗaya ce, ita ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Hatta fahimtar fuskoki na ibada da mu'amala, da zarar ka ji kishin kishin sai ka dawo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To daga ran da Allah ya ɗauke manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai sahabbai suka yi kamar ba su san mecece mutuwa ba. Wanda zai ƙara nuna maka cewa su fa inda za a dakata tasu su yi ta rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har ƙarshen numfashinsu, in sun koma kuma ga Allah su haɗu da shi. To in haka ne kuwa, ba wanda ya fi dacewa ya zama shine na manzo Allah suma a karo na farko sai irin waɗannan mutane. To don haka a gurguje bari mu ji ƙarshen rayuwarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu kuma ji farkon yadda suka rayu bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama baya nan. A taƙaice, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aikin da Allah ya bashi ya isar da shi a cikin shekaru 23 daga Makka zuwa Madina. A cikin rayuwarsa babu abin da yake nuna cewa ya zo zama ne na dindindin. Qur'ani yana sauka yana bayani, innaka mayyitun wa innahum mayyitun wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta wa humul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut. Bayan nan shi da kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana gwada musu, amma abun ya fi tsamari da aka taho shekarar ƙarshe, domin a shekarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shirya zai yi hajji. Saboda a cikin rukunan musulunci hajji ne kaɗai bai gwada musu da kansa ba. Domin manzo Allah sama duk wani abu da ka sani ba wakilci yake ba, da kansa yake fara yi a gani. To ya rage a hajjatul islam ita kaɗai ce bai gwada musu ba, ya gwada musu umara har sau huɗu duk sun gani. To amma akwai abubuwan da a hajji kaɗai ake yin su, ba a yin su a umara. To a shekara ta 10 manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce a sanar a ko ina a ce anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hajju. To ran da aka sanar da cewa za a yi hajjin nan, a iya tarihi da ka sani na sahabbai, hatta kai ma an saba in za a yi tarjamar sahabi ba a cewa hajja ma'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tunda al'asulu annahu Hajj. Ba wani wanda ya ce wai a'a ni ina ga bari in bari sai baɗi. Ba su sani ba, amma dai wannan shekarar kowa ya yi hajji tare da manzon sama, kai hatta matansa, hatta mata masu ciki wata 9 da kwanaki. Asma'u bintu Umais a lokacin dab take da fara naƙuda, ranar da aka fita Zulhulaifa a ranar naƙuda ta kama ta, ta haihu, ta haifi Abdullahi bin Abi Bakar. Ba wani mai rashin lafiya da aka ce wai ya zauna, in dai musulmi ne sahabi dai ba wanda ya zauna, dukkansu sun fito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan abubuwansa na annabin Allah, to akwai abubuwansa na mutum, ya nuna bajinta da ƙwarewa da iya jagoranci, domin alama ce ike nuna mutane cewa daf yake da tafiya fa, ba abin da zai riƙe ku sai riko da addini da kuma kyakkyawan tsari. A lokacin rangwaminsa ya ƙara fitowa fili, sahabbai suka gani, domin a gaba ɗayan ka tattara marwiyat na hajjin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bari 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 ba ta da yawa. Har shi yasa ma a wasu mawaƙif za mu ji a hadisin Jabir, Allah ya ƙara yadda a gare shi, da ya ce lokacin da suka bar Zulhulaifa sai ce faminna mukabbirun wa minna muhallil, wasu suna labbaik Allahumma labbaik, wasu suna Allahu akbar Allahu akbar. Ba wanda manzo Allah ya ce kai dai na yi wancan, kai ko ma yi wancan, duk manzo Allah ya ƙyale su, wanda ya nuna cewa addinin nan yana da sauƙi, in ka kama wancan kayi daidai, in ka kama wancan kayi daidai. Haka zalika lokacin da aka zo ranar da aka dawo daga Muzdalifa, ana farfajiyar Muzdalifa, ana farfajiyar Mina, wani zai garzo ya ce ya Rasulullah ni kafin na yanka na yi jifa. Manzo Allah ya ce if'al wala haraj, ba komai. Wani zai ce ni ya Rasulullah sai da na yi aski na zo na yi jifa sannan na yanka. Manzo Allah ya ce je ka ba komai. Mai ruwaya yake cewa ba wani abu da aka tambayi manzo Allah a ranar wanda wani ya ce na fara yin kaza ka yi kaza, sai wani ya zo ya faɗi wancan ɗin shi kuma ya fara kafin wannan, sai manzo Allah ya ce if'al wala haraj, ba komai, ba matsala, ba damuwa. Haka lokacin da ya baro Mash'arul Haram zai taho Mina, an cika da kam Wurin ba masaka tsinke, duk inda ka kawai ga za ka hango yadda ka san igiya ce aka ɗaura, amma mutane ne a wurin. Habalul mushat, duk sanda ya zo giftawa sai takure aswa wannan taguwar ta, sai jalin zamun ta hana ta sauri. In ya ga mutane suna turmutsutsu sai ce as-sakina tas-sakina, abu a hankali, ko ba a hankali, a yi saurara, abu a hankali, a nutsu. Ko ba a rawaito rashin kunya ko ɗaya daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya tar da na Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tana kuka. Ya tambaye ta, ta faɗi matsala ce ta jinin al'ada. Manzo Allah ya ce ya haƙuri, ki yi da abin da kowa zai sallah ce da ɗawafi kawai ba za ki ba. Ta gama, ya aika aka raka ta, Abdurrahman yayanta ya raka ta Tan'im, ta je ta ɗauko umara, shikenan ta daidai da kowa. Wata matsala ta faru tsakanin Buraida da Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara yadda a gare su baki ɗaya. Saboda Sayyidina Aliyu, kun san manzon Allah bai taho daga Zulhulaifa ba, manzon Allah ya tura shi Yaman ya je ya zo da raƙuman da manzon Allah suma zai yanka, raƙuman na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda zai yanka nasa da kuma zai yanka muminai sallallahu alaihi wasallam. To lokacin da suke shirin tahowa, Sayyidina Aliyu yana da jurisdiction, yana da hurumi na ya sarrafa wannan tawagar yadda yake so. To a cikin abubuwan da suka haɗo da shi akwai sadaka da aka bayar, wacce dama ana kawa ne a raba wa musulmai. Akwai kaya, tufafi irin neman masu kyau, akwai raƙuma, akwai abubuwa. To Sayyidina Aliyu sai ya ce da su Burai da ku tsaya ku kula da wannan tawagar, ni ina so in irin hajjin manzo Allah sama, in na dakata muna kora raƙuma muna tafiya a hankali ba zan samu ba. Dan haka ku lura da wannan tawagar, ni zan hanzarta in je in gaya manzo Allah sama ya haji. To shugaba yana da privileges, yana da waɗansu damammaki da aka bashi, wanda duk kaga yana inkarin wannan dama ƙaramin mutum ne, la'alla shi ya san ba zai samu shugabanci ba ne. Ba wanda ya sai ya tanka mai, sai dai in ya saba wa terms of references din. Kuma wannan baya cikin terms of references a ce kar ka matsa, kuma shi kansa ya san amintattu ya bari. To su kuma sun san kwaɗayinsa shine ije i gano abin da manzo Allah sai suka bashi dama. To lokacin da ya tafi a hanya, su kuma da suka kusa ƙarasowa Maka, sai suka ga cewa kayansu sun yi datti gaba ɗayansu, kamar yanayinsu ba zai kyan gani ba. Me ya kamata su yi a cikin kayan da suka taho da su na sadaka? Ai in an zo suna da haƙƙin al'amili na alaiha ko? To sai suka ga bari su fansa, su ɗauka kamar rance su saka don manzo Allah sama ya gan su tsaf tsaf. Alabishi in an zo an fidda rabansu wannan abin, sai su gaya manzo Allah sama, shikenan sai a yi swapping, a ce to shikenan wannan shine a madadin naku. To amma sai na Aliyu baya nan a lokacin, kuma ba su karɓi izini daga wajensa ba, suka canja kaya. To sai na Aliyu lokacin da za su taho, tunda tawagarsa ce dole zai je ya taro su, shi zai kai su gaba a nan sama a ba da report. To yana zuwa sun bashi interim report, rahoton gaggawa na cewa ga yadda abu ya faru. Sai na ce ah, sai ya ce ya na gan ku kayan ku sun caccanja, a ina ku samu kaya? Suka ce a cikin kayan sadakan ne muka ga ya dace mu saka saboda manzo Allah sama ya gan mu fes fes. Sai ni wa manzo Allah sama bayani, ya ce ku cire su, ku ɗauko masu dattin kusa. Su kuma sai suka kaman abin da su sun so su faranta Annabi sallallahu alaihi ne kawai sai na Ali zai hana su dan me? To amma tunda an hana su saba wa shugabanni, da haka dole suka haƙura saboda tarbiyyar da manzo Allah sallallahu suka ɗauko kayayyakin su masu datti suka sa, amma ransu a ɓace, ba wanda ya ƙara kula Sayyidina Ali a cikin su, saboda su suna so su faranta Annabi sama, a fahimtar su kamar ya hana su. To da suka zo duk sai suka yi wa manzo Allah sama bayani, to lokacin ba lokacin aiwa kowa faɗa ba ne. Manzo Allah ce to aje a ci gaba da aiki. To amma manzo Allah sama ya lura duk inda aka motsa kamar ba sa kula Sayyidina Ali, irin haushinsa suke ji. Wannan kuma abu ne normal, ko Sayyidina Ali suka yi haka shi ma zai ji haushi, ko sayyidina Abubakar aka yi haka zai ji haushi. Ɗabi'a ce ta ɗan adam, zuciya ce, na so abu baka yi min ba, ba zan ji daɗi ba. To manzo Allah kuma bai ga laifin Sayyidina Ali ba, saboda Sayyidina Ali ya tsaya ne a ga watan Safar na wannan shekara, an shiga shekara ta 11 kenan. To sai manzo Allah sama ya dawo da wani irin ciwon kai mai zafi da zazzaɓi, hatta kai in ka taɓa rawaninsa za ka ji zafin zazzaɓin, sallallahu alaihi wasallam. To a lokacin ya ƙarasa gida da ƙyar, Yana zuwa sai tarar da Aisha, Allah ya ƙara da a ita ma ba ta da Aisha ta saba manzo Allah suma da ya shigo ya tarairaye ta. To sai ta ga manzo Allah suma yana shigowa bai ba ta tata yake ba. To sai ta yi maganar da watakila manzo Allah suma zai saurari, su ce wa ra'asa ya wayyo Allah kaina. Manzo Allah bai ƙyale, bai mata magana ba. Ta ƙara maimaitawa can, manzo Allah suma da ya sai ce wa ana wa ra'asa, ni ma kaina ciwo yake. To na Aisha sai ta fahimci ba lafiya. Amma a haka a wannan rana manzo Allah sama ya yi sallah da su duka sallolin ranar. Washe gari ma yayi, an shiga watan Rabi'in al-Awwal. A taƙaice dai kwanakin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama rashin lafiyar ta bayyana ta tsananta kwana 13 ne ko kwana 14 a cikin Rabi'in al-Awwal. Allah ya ƙara da a shi a bisa saɓani na haƙiƙanin ranar nawa ga watan Rabi'in al-Awwal. To a cikin wannan kwanakin kwana 14, manzo Allah sallama a hakan a ba lafiyan ya ci gaba da mu'amala da ƙyar, amma har tsawon kwana 11. Dakatawarsa da sahabbai suka shiga cikin matsi da tsanani a kwanaki ukun ƙarshe ne. Shi yasa a ranar ana saura sati ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya fara nuna alamun cewa tafiya zai yi. Domin a lokacin yana rashin lafiya ya samu ya fita ya je makabarta, ya musu sallama kuma igaishe su, ya kuma yi bankwana da su. Ya je Uhud, ya je Baƙi kuma ya je Uhud sallallahu alaihi wasallam. Ya je a Uhud ɗin ma ya yi bankwana da su wa'annan sahabban. Aka ce kuma ya musu sallah. A cikin addu'arsa yana cewa wa inna insha Allahu bikum lahiqun, mu ma in Allah ya yarda muna nan tafi. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To daga wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam al'amuran sai suka yi ta ci gaba, ya zama kullun jikinsa baya jin daɗi. To a wannan lokacin da ya je masallaci bayan ya yi sallah sai ya yi musu huɗuba a ciki, ko kuma a wannan lokacin da ije makabartar tare da wasu sahabbansa, a lokacin ya yi musu bayanin cewa ku kwantar da hankalinku, ni zan fara tafiya, ko an zo a ranar lahira za ku zo ku same ni a bakin tafki, wa ana faratukum alal hawl, ina nan a bakin tafki, tafkin da wasu fa yanzu su yarda da shi ba, wannan tafkin na manzala suma da za a bashi na Alkausara, da manzala suma zai tsaya da finjalinsa yana shayar da mumine wanda suka yi imani da shi. Wanda Anas ibn Malik da ya zo Basra yake cewa na bar Madina sama da tsohuwa tsohuwa 70, kowace tana fatan Allah ya shayar da ita daga tafkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mu ma muna fatan Allah subhanahu wataala ya shayar da mu daga tafkin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu wasiya akan su yi riko da addini, su sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bayan nan kuma to labarin hakikanin abin da ya faru sai aka tafi zuwa ga satin manzon Allah sallallahu alaihi na ƙarshe. To a wannan sati da manzon Allah sallallahu alaihi ya ji yana shan wahalar tashi daga wannan ɗakin zuwa wancan ɗakin, sai ya nemi izinin matansa akan su ba shi dama ya tare a ɗakin Nana Aisha a yi jinyarsa. Da suka fahimci haka sai suka ce sun yarda. Da yadda zaka fahimci cewa in ka ji ana cece ku ce da kunji kunji, to ba a zo magana umarnin Allah ko ra'ayin shari'a ko ra'ayin Annabi sallallahu alaihi ba, ba magana kishi. Ga Zainab dai tana nan, kowa san gidan Annabi sallallahu alaihi akwai camp din Nana Aisha, akwai camp din Zainab. Wayannan suna bayan wannan, wayannan suna bayan. Hatta Nana Fatima sai da yan can camp din suka jata suka so ma ta yi wa manzo sallallahu magana. Manzo Allah sallallahu tun da ya bana na Fatima amsa, ta ce tun daga lokacin ni abin da ya shafi Aisha ba na shiga. Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba ta cikakkiyar amsa. To duk a lokacin sai suka sallama, suka yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jinya a ɗakin Nana Aisha.
To ranar Laraba ya rage saura kwana 5 ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To lokacin ne rashin lafiyar ta tsananta ƙwarai da gaske, matuƙar tsanani, har ta kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ji alamar ba zai iya fita ba. Ga lokacin sallah yayi, sai ce a je a nemo a ebo ruwa a rijiyar kaza da kaza da kaza, a zo a watsa masa a jikinsa. Haka aka fita aka je aka ebo ruwan nan aka watsa masa a jikinsa, har sai da ya dinga cewa hasbukum hasbukum hasbukum, ya isa haka. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi da ya dan ji sauƙi, to sai ya fita ya je musu sallah. To bayan manzo Allah sallallahu alaihi ya gama musu sallah, ya nade kansa haka, an daure masa kansa da rawani kamar yadda ake daurewa da bandeji. To sai aka dora shi akan mimbari. To a lokacin ya musu huɗuba ta kusa da ƙarshe. A lokacin yake cewa Allah ya tsine wa Kiristoci da Yahudawa, sun mai da kaburburan annabawansu ya zama wurin bautar Allah a wurin. Ku fa duba fa abin da manzo Allah ya faɗa, saboda manzo Allah ya mutu da wannan takaicin. To taya kuma yau abin da manzo Allah ya hana zai zama addini? Yace Allah ya tsine wa Yahudu da Nasara, ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajida, sun mai da su sun zama wurin sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi ce ƙara ga musu, la tattakhidhu qabri ida, ko la tattakhidhu qabri wafanan yu'bad. Ko da na ka mutu, kar ku mayar da kabari na gunki da za a bauta masa. To kaga a nan ma sahabbai sun ƙara fahimta cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ban kwana yake yi da su, tafiya zai. Bayan nan ya gama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tashi ya ce to duk wanda ya san na taɓa mutuncinsa ba bisa haƙƙi ba, ko na karɓan masa wani abu, ko na taɓa dukansa da bulala, to izo gani na bujiro da kaina, duk wanda yake buƙatar ya karɓi haƙƙinsa izo gani. Wannan manzala sama kenan fa, shi ba shi da matsala, amma yana nuna maka cewa ba wani ɗan adam da Allah zai wa uzuri ranar alƙiyama ya tafi da haƙƙin wani. Wallahi kowaye shi, ko bai taɓa yi wa Allah komai ba, sai wannan laifin yana cikin garari. Manzala su ba ya bujiro da kansa kisasi. An san kissar har wani bawan Allah cikin sahabbai ya tashi cewa Rasulullahi, ni ka taɓa min bulala a baya. Manzala sallama ya kun ga yadda yake da kunya, amma yanzu ba magana kunya ake ba, an shiga cikin larura. Ba zancen wai ka tsaya ka ce yaushe aka yi, kana wannan kana ƙoƙarin kare kanka kenan. Amma yanzu in ka dake ni ba dai shi ke na haƙinka ya sarai ba, to ni inda dawo a wajen ka na yafe maka. Wannan shine haƙiƙanin mabiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba wai in an jefe ka da abu kai ta ƙoƙarin kawo uzuri da hanzarin akan dole sai an barka kai ne da gaskiya ba. Shi yasa ko raddi da ake yi yanzu da aka dirarwa malamai na addini, za ga malami na haƙiƙa na gari in an taɓa shari'a a lokacin za ga ta da jijiyar wuya. Amma in shi aka taɓa, watakila ma ana kunna masa yana ji yana dariya. In ma haƙurin ya kai haƙuri, ce Allah ya musu gafara, ba su san cewa ba haka ba ne. Ba ka matsantawa kai in kai babba ne wai ka matsa akan an taɓa ka kai ta tada jijiyar wuya, kai ta haƙiƙan cewa ka ƙyale mai taɓa kai taɓa ka mana, ubangijin ma da ya halitta sai da wasu suka taɓa shi. To manzala sallallahu alaihi wasallam yayi haka, ashe bawan Allah nan so yake sumbace manzala sama a sumbata ta ƙarshe. A wannan ranar manzala sallama yayi musu wasiya da mutanen Madina. Kaga wafa'i irin na manzala sama, saboda a garinsa an hana shi sakat, su kuma suka ce taho garinmu. Ashe manzala sama yana sane bai manta ba. A ranar to ranar mutanen Madina ce. A ranar manzala sallama ya fito yake cewa duk wani mutum da ya taɓa tsina namun wani abu, sawa'un ya ba da rayuwarsa ko ya ba da dukiyarsa, don aka tara su gaba ɗaya wanda ya fi kowa a cikinsu shine Abubakar. Ya ƙara faɗa falalar sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi da matsayinsa. A wannan ranar ko manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗi wata magana yake cewa to jama'a, ga wani bawan Allah da Allah ya bashi zaɓi tsakanin ya zauna a duniya ko ya koma zuwa ga Allah, amma dai ya zaɓi ya koma zuwa ga Allah. Kawai sai na Abubakar ya fashe da kuka. Abu Sa'id al-Khudri ya ce kash, kaga tsoho ana magana cewa wani Allah ya ba wani bawan Allah zaɓi, wai kuma yake kuka. Saboda shi Abu Sa'id yana ganin ai bai kamata ma a ce manzon Allah ne datti wanda Allah ya ba zaɓin ba. Da kansa daga baya ce wa kana Abubakarin a'lamana, wallahi ashe Abubakar duk ya fi mu ilimi da sani, shi ya gane manzon Allah sallallahu alaihi ne. Tun daga nan sai na Abubakar jikinsa ya sanyi. Duk suna sa rai sun ga alamun mutuwa, amma ba wanda ya yarda cewa manzon Allah sallallahu alaihi ya mutu. Domin Abbas Tun sati kafin lokacin da ya shiga ga manzo Allah ya kira Sayyidina Ali ya ce, ni fa yawanci 'yan danginmu sun mutu, 'yan Banu Abdul Muttalib da Banu Hashim, galibin su yadda na ga manzo Allah sama yayi ɗin nan, in ya rage saura sati ɗaya haka suke yi. Kaga mu matsa wajen Annabi sama inda wani abu da za mu tambaye shi mu tambaye shi. Sayyidina Aliyu ya nesanta abin, gani yake ai manzo Allah ba mutuwa zai, sallallahu alaihi wasallam. To ka ko a nan aka tsaya zaka gane su waye sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma irin yadda su su shirya su rabu da shi ba. Wal hadisi baqiya. Barakallahu li wa lakum. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Yan uwa, wani abu ya faru ranar Laraba ne. To ashe abin da zai faru na ran Alhamis kuma ya fi haka, domin ran Larabar a masallaci manzo Allah ya yi wannan har sai da ya musu sallar isha. To sai ranar Alhamis. To a ranar Alhamis manzo Allah sama ya fito ya yi sallar asuba, amma da ƙyar ya iya yin sallar asuba, da ƙyar. Saboda haka ana tausaya masa, amma ba za a yarda a ce bai fito ba, saboda in bai fito ba a san halin da za a shiga ba. To da ya koma sai jikin nasa ya ƙara tsanani. To wannan ne yasa sahabbai suka zo da yawa duba shi kafin azahar. A lokacin ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko kuma mu ce lokacin azahar yayi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya kasa fita. To yanayin jikin nasa yayi nauyi, ya yunkura zai fita, kawai sai ya suma. Manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗi saboda mutuwa ta taho, saura 'yan kwanaki kaɗan. Da ya farfaɗo sai ya zaci ko mutane sun yi sallah ne, tunda ita ce a ransa, sai ce a sallar nas an yi sallah, aka ce a'a. To da ya ɗan ji haka ya yunkura zai sake tuya, ya koma su masu kuma suna can, tunda manzala bai ce ku shigo ba, kuma ba kowa ne yake shiga gidan manzala suma ba. Sai da aka yi haka so uku. Ka san a ce mutum ya suma ya farfaɗo ba wai a cikin minti ɗaya ba, kai ka san za a ɗau mintuna. To tunda manzala sa bai fito ba, idan la'asar za ta yi, wallahi ba wanda zai shiga ya ja sallah. Wa yake shiga gaba ya rena liman in ba a wannan zamanin ba? Yanzu ne wai za a kafa lokaci a ce wai the waiting time for Imam 5 minutes. Wani yana jira minti na huɗu yana cika, ya ce kai da Allah wani ya shiga ya mana sallah. Abin da yake nufi limamin na yare na mu. Amma su suna tsaye suna jiran manzo Allah sallallahu ya fito. Sai manzo Allah sallallahu ya gaya wa Aisha, ya ce ki gaya musu, ce ta ce ya Rasulullah, Bilal ya zo yana magana, ta ce a ce musu muru Ababakar falyusalli bin nas, a sa Abubakar ya sallah. Da Aisha ta ga ina yanzu Abubakar in ya shiga ba wanda zai kaunace shi a wannan wajen, kowa zai ji dan me Abubakar zai zo. To tana fargabar halin da Annabi sallallahu yake ciki, kuma sannan ba ta san abin da zai samu mahaifinta. Sai ta ce ya Rasulullahi, da an saka wani. Manzo Allah ya ƙara cewa ku sa Abubakar ya muku sallah. Ta ƙara maimaita, da ƙarshe ta fita samo Hafsa, ta ce ta yi mata bayani. Hafsa sai ta gamsu, ta ce kin ga inna Ababakar rajulun asif la yamliku dam'ahu, da Umar ma aka sa. Sai ta ce to mu je, tunda batu ne na addini, wataƙila in Abubakar saboda kuka, saboda halin da Annabi sama yake ciki, shi ya fi marmarin a ce shi ne a halin ba manzo Allah sama ba. Suna fita suka gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce ku ce da Abubakar ya je yayi sallah, ku ba ku ne mata ne mutanen da suka ruɗu Annabi Yusuf ba, ku gaya Abubakar ya sallah. To tun daga ranan nan sallah azhar Abubakar yayi la'asar, yayi magariba, yayi isha, yayi asuba, yayi sallolin juma'a gaba ɗaya. Allah ya ƙara yadda a gare shi. To a ranar Alhamis ɗin, ranar da manzo Allah sallallahu bai fita ba, shine sahabbai suka zo gidan da yawa domin duba shi da a su ga yanayin da yake ciki. To ba za su da ya ji sun taru da yawa, to a ranar ne sai ya ce ku zo min da takarda in yi muku shifta, ku rubuta wani abu wanda in kuka yi riko da shi ba za ku ɓata ba. To ya kasa fita sallah sallallahu alaihi wasallam, amma har yanzu yana da kwaɗayin amfanar da al'ummarsa. To wasu sun tashi carab, su burinsu su samu alkhairin da manzo Allah yake da shi. Sai Umar ya ce ku dakata, halin da manzo Allah sama yake ciki hali ne na a tausaya masa, yanzu da me zai ji, da maganar ta rubutun ko kuma da yanayin rashin lafiyar jikinsa? Ku bar shi, duk abin da manzo Allah zai gaya muku ya taɓa gaya muku irinsa, littafin Allah ne dai da sunnarsa.
Abinda Umar yake ji a ransa, ko da Allah zai sa manzo Allah ya warke, tunda mu fa ba shirya muka ya koma ga Allah ba a yanzu. Wannan duk mai imani wanda babu wani abu a cikin ransa game da sahabbai haka zai fahimta. Sai dai in dama akwai wani abu wanda dama shi ya mutum ya shirya takakke a cikin zuciyarsa. A lokacin da Sayyidina Umar ya faɗa haka, sai wasu suka Musa wa Sayyidina Umar, tun daga wanda ya fi shi a wurin manzo Allah sama, ya za ka hana? Sai na Umar ya ce ai ba za a ɗauko. Sai manzo Allah ya ji wannan ya ce, wannan ya ce, sai ya ce ya isa haka, ku tashi ku tafi, ku tashi, ni ba a yin saɓani a wajena. Sai manzo Allah sama ya hana. To a ranar Juma'a Abubakar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya yi sallah da mutane har zuwa ranar Asabar, ya sallar asuba ta ranar Asabar. To an zo daidai sallar azahar ne, sai manzo Allah sallallahu alaihi ya ɗan ji sauƙi a jikinsa. A lokacin sai ya umarni da a kama shi, a yayi alwala, aka riƙe shi ya shiga ko masallaci. To a lokaci ba zai bar mu mu yi bayanin isa zuwa ga abin da muke so mu isa ba, amma bari mu dakata a nan, abi mu bashi mu ji me ya faru a lokacin, kuma ya sahabbai suka tsinci kansu daidai lokacin da aka ce musu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya. Muna fatan Allah ya ƙara tsira da aminci ga wannan bawa nasa, masoyinsa, manzansa, jakadansa, shugaban manzanni baki ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, adadin dukkan abin da Allah subhanahu wataala ya halitta, adadin dukkan abin da halittu suka yi har zuwa tashin alkiyama, adadin rairayi, adadin lokutan da rana ta bayyana. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya yi daɗin yarda ga sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗora mu akan tafarkin bin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara cika zukatanmu da ƙaunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.
Abu Yasir Institute.
Domin sanin addini cikin sauƙi.
Abu Yasir Institute.
Domin kyautata rayuwarmu ta yau da kullum.
Abu Yasir Institute.
Domin inganta al'amuranmu.
Abu Yasir Institute.
Domin sanin ilimi kyauta.
Abu Yasir Institute.
Domin fito da na cikin duhu izuwa haske.
Abu Yasir Institute.
Domin mu kasance cikin aminci da mu da iyalanmu baki ɗaya.
Abu Yasir Institute.
Domin nishaɗantar da mu da iyalanmu.
Abu Yasir Institute. Knowledge and Development for
Samar da ilimi da kuma ci gaba domin al'umma.
Abu Yasir Online Institute.